وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على. يومنا 20 hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan 6, 2025. Yau darasinmu na 44 kenan, inda za mu tashi kan babi na 442 a hadithi na 970, babul mu'anaqa, wato babin rungume juna. Me hukuncin rungumar juna, namiji da namiji, mace da mace su rungume juna, ko kuma ma mace da namiji su rungume juna? Wato ba runguma ta sha'awa ba, runguma an kir an wato mu'anaka a Larabci wazani ne na mufa'ala, wato idan aka yi abu daga ɓangarori guda biyu. Daga kalmar al'unuq aka ɗauko kalmar, saboda idan an rungume juna wuya na haɗuwa da wuya. To me hukuncin wannan hadisi? Annahu balagahu, bari ya zo masa, hadithun ar-rajul min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wannan hadisi, shi kuma Jabir bai san shi ba. Jabir ya ce fa bata'tu ba'ira, sai na sayi raƙumi, fashadattu ilaihi rahli shahra, na yi tafiya takanas sai da na yi wata guda, na yi shirin tafiya, na yi tanadi, na yi tafiyar wata guda saboda hadisi ɗaya, hatta qadimtu Sham, har sai da naje Sham. Fa idha Abdullah ibn Unais, da naje wajen wannan sahabi da aka ce yana ɗauke da wannan hadisi guda, sai na gama Abdullah ibn Unais ne radiyallahu anhu. Fa ba'athtu ilayhi, da naje ƙofar gidansa sai na aika nace a gaya masa ina ƙofar gida ina son ganin shi. Fa ba'astu ilaihi anna Jabiran bil bab, na aika a shiga gidansa a gaya mai cewa Jabir na nan ƙofar gidansa yana son ganinsa. Faraja ar-rasul, wanda na aika ya gaya masa na zo sai ya dawo. Faqala, ai sai je gurinsa, faqala, ya ce Jabir ibn Abdullah, Jabir da kace ya zo ƙofar gidana, kana nufin Jabir dan Abdullah? Fa qultu na'am, nace ka je ka gaya masa ni Jabir dan Abdullah sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne na zo. Fa kharaja, ai abin duk da yake sai ya aji ya fito. Fa awin nas, ko kuma ya ce idan Allah yayi maganar, na kusa da na nesa kowa zai ji maganar daidai da daidai. Anal malik, sai Allah ya ce ni ne nan sarki na gaskiya. La yanbaghi li ahadin min ahli aljanna, ba zai taɓa yiwuwa ga wani ɗaya daga cikin ‘yan aljanna ba, yadkhulul janna, da ya isa shiga aljanna, wa ahadun min ahli nar, a daidai lokacin da wani daga cikin ‘yan wuta ko mutum ɗaya ne, ya tulubuhu bi mazlamatihi, wan mazlamatin, wanda yake bin sa wani haƙƙi na zaluntarsa da yayi. Wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nar, kuma ba zai taɓa yiwuwa ga wani ɗan wuta ba kowaye, yadkhulu an-nar, ije ishige wutar, wa ahadun min ahli al-jannati yatlubuhu bi mazlama, matakar wani ɗan aljanna yana neman wani ƙwararsa da yayi, wani zaluntarsa da yayi, sai Allah ya karɓa masa ya bashi. Qultu wa kaifa, sai nace masa a yaya za a yi haka bayan mutane sun tashi ba kokobo, sun tashi ba riga ballantana wando, sun tashi ba komai, da me za a biya tunda an wannan ya zalunci wannan? Wata mu'amala kuma kuɗi ne ko gida ko wani abin mallaka a duniya. Wa inna ma ya'ti Allah na'ti Allah uratan buhma. Ta yaya za a biya haƙoƙin bayan ku za mu je wa Allah Ba kaya a jikinmu, kuma ba ko kwabo, kuma gaba ɗayanmu haka za mu zo zero. Qal, sai ya ce bil hasanati was sayyi'at. Annabi alayhi salam ya ce ai ranar kowa ya zo da abin raban, kyawawan ayyuka da munana su za a yi musanyi. Idan mun kai wannan babi, mahallu shahid da ya ce fa'atanaqani, Abdullah ibn Unais ya rungume Jabir ibn Abdullah. Amma hadisin yana ɗauke da wato darussa masu dama wanda watakila ma ga kaɗan daga ciki. Na farko, shi Jabir ibn Abdullah sananne ne cikin sahabban Annabi alayhi salam. Ya rawaito mana hadisan Annabi alayhi salam wajen 1540, daga bakinsa aka jiyo waɗannan hadisan. Amma yana da hadisi ƙwaya ɗaya da bai ji ba, ya tashi hankalinsa, ya aka yi bai ji ba, radiyallahu anhu wa arda. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi hijira ya je Madina, su Jabir su aka tarar a Madina da su da iyayensu, wanda kuma dama tuni su gidansu Jabir sun musulunta, da shi da mahaifinsa Abdullahi ibn Amr ibn Haram, duka gidan musulmai ne. A lokacin da Jabir radiyallahu an haife shi kafin hijira da shekara 16 a shi Jabir kenan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, Jabir yana ɗan shekara 16 a duniya. To lokacin da kuma aka zo za a yi yaƙin Uhud, wanda shi kuma yaƙin Uhud an yi shi a shekara ta wato shekara ta 4 kenan ko 3 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai i kasance a lokacin kenan Jabir ya kai shekara ko 20 ko 18 ko 19. To a lokacin mahaifinsa radiyallahu anhu, shi Abdullahi ibn Haram, tsoho ne. Za a yi yaƙin Uhud ranar Asabar da daddare, sai yi mafarki da wani ɗan uwansa da ya rigaye shi mutuwa, shi mahaifin Jabir. Wannan yasa sai tara Jabir, kuma yana da 'ya'ya tara duk mata, Jabir ne kaɗai namiji, kuma gashi ɗan shekara 19 za a je yaƙin Uhud. Sai baban ya kira shi, ice da shi, to alama yana nuna cewa tunda yaƙi za a yi gobe kuma na mafarkin mutuwa, la'alla ni ma a wannan yaƙin zan tafi. Ine maka wasici da ka kula da ƴan uwanka. Ɗan shekara 18 an bai mai ƴan mata guda tara, sannan kuma ana bin mahaifin nasa bashi, yace kuma ka biya min basussuka na, ana bi na basuka ne na abinci, tunda talaka ne, radiyallahu anhuma wa ardahuma. Saboda haka sai ya ce masa wannan hakan ku aka yi. Da aka je yaƙin Uhud, yana daga cikin wanda ya samu shahada, radiyallahu anhu wa arda. Bayan rasuwar mahaifin Jabir radiyallahu anhu, kamar yadda muka sani, sanda aka yi yaƙin Uhud, ba wani gida wanda ba saman musu, wato ba wani gida da ba su da mamaci. So da aka je ɗiban ko neman gawawwaki bayan abin, kusan kowane dangi suna kan nasu gawan suna nema. A lokacin Jabir ba shi da wanda za su taya shi wajen nemo gawar babansa, sai wata ‘'yar uwar uban, su biyu ne kaɗai suka samu damar zuwa kan gawar. Annabi alaihi salatu wassalamu ya ba da dama aka bubbinne su a wannan guri inda Uhud din yake, wanda a asali ba a nan yadda inda ake zuwa shuhada Uhud ne yanzu, ba a asali ba a nan manzo Allah sallallahu ya binne su ba. Akwai abin da ya faru bayan shekaru da binne su a wannan wuri, aka canza musu guri, an canza musu guri, ba a asalin yanzu inda suke ake ba. Akwai wani abu da ya faru a baya, aka canza musu, aka haƙaƙa musu rami, dan an ce sanda aka tadda su bayan shekara wajen 40 ko 70 ma, kamar da malamai suka cewa da binne su, amma yadda aka binne su haka aka same su. Dan akwai wani ma da aka mai rauni, ya sa hannunsa akan raunin ya dafa, a haka aka binne shi, da aka ɗaga hannun sai ya komar da shi kan raunin. An haƙo su bayan shekara sama da nawa, amma an tadda su yadda suke haka da suke. A kansu Allah ya saukar da wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. So da aka Jabir ibn Abdullah, wannan nauyi da aka dora masa, sai damuwa ta kama shi. Annabi alayhi salatu wassalamu ya fahimce shi yana cikin wannan damuwa, sai kira shi ya masa bishara ta fuskar mahaifinsa abin da ya samu. Sai ce ai ba mahaifinka Babu wanda Allah ya yi wa baiwa wanda iwa irin wace wa mahaifinka. Domin bayan ya rasu, Allah ya raya shi, ya yi magana da shi in ji Annabi alaihi salam. Duk wanda ya magana da Allah, Annabi alaihi salam ya ce a tsakaninsu da akwai wato tafinta, amma banda mahaifin Jabir. Manzo Allah sallam ya ce da shi, Allah ya ce wa mahaifin Jabir, me kake so ka nema amma? Sai ya ce, ya Ubangiji, ka mun komai. Ya ce, bawa na, ka nemi wani abu amma. Ya ce, ya Ubangiji, ka mun komai, inda wani abu da nake buƙata ka mun ya Allah, bai wuce in ce a maida ni duniya in fito yaƙi a kashe ni amin haka sau 10, lima yara min karamatillah, saboda girmamawar da ya ga Allah ya masa a sanadin shahada da yayi. Sai Allah ta'ala ya tabbatar mai da cewa ai in an mutu ba a dawowa. So shine daga baya ya buƙaci a kawo bishara ga ƴan uwansa da suke kan hanyar. Shine Allah ya ce wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ana bishara daga waɗanda suka zo daga baya, wanda suke saura a duniya, in dai suna kan wannan hanyar, ba su ba tsoro, ba su ba baƙin ciki. An gane ko? Shine Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. Kar ku kuskura ku zaci waɗanda aka kashe akan hanyar Allah matattu ne, bal a'a, ba matattu ba ne, ahya'a, rayayyu ne, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Dan kakka ɗauka ma wata rayuwa ta daban, sai Allah ya ce yurzaqun, har ma abinci suna ci suna sha. In dai mutum ya samu shahada ta filin daga, to bayan ya mutu zai ci gaba da ci da sha a barzakhu da irin arzikin da Allah ya tanada masa. Allahu akbar. Wannan haka yake, wannan haka yake. Gashi Alqur'ani ya faɗa yurzaquna, amma kwakwalwarka ko tunaninka ko hankalinka ba lalle ne kama ba. Amma tunda Alqur'ani ya tabbatar da abin, manzo Allah sallama ya bayyana, to haka abin yake. Sai dai yanzu kai baka sani ba, ni ban sani ba, amma mu dai mun yi imani kuma hakan take. Ran da wani Allah ya azurta shi da hakan zai ga hakan. Subhanallah. Allah ka datar da mu. Domin duk wanda ya mutu a nan duniyar, ai ba barin ba lahira ije ba, yana barzakhu. Madakata ce tsakanin duniya da lahira, ita ce barzakh. Amma lahira tare ake zuwa gaba ɗaya, rana ɗaya ake zuwa. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Bayan wannan rayuwa akwai barzakhu. Duk wanda ya mutu yana wannan barzakhun. Allah ka sa mu cika da imani. To kaga a nan Jabir hankalinsa ya kwanta, ya samu tabbas akan makomar mahaifinsa. Abin da ya rage sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ana bi baban mu bashi da yawa, abin da nake so a taimaka a sa baki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gayyato wanda suke bin sa bashi. Aka gayyato su. To Yahudawa ne wannan mutanen Isra'ila, kakanninsu ne. Da aka gayyato su kan cewa bawan Allah nan ya rasu, ga magajinsa, kuma bashi da ikon biya, yaro ne, ku yi taimako, ku yi haƙuri, ku yafe masa. Manzo Allah ya sa baki, suka ce ai sam su sai an biya su. Manzo Allah ya ce to tunda haka ne, ai muna da wata hanyar, mu je. Sai manzo Allah ya ce, Jabir, gobe ka gayyace su, duk wanda ake binka babanka bashi, ba da dino ba ne, mu je gonar za a biya su. Jabir ya ce gona ɗaya ce da babanmu, a ita muke ci, a ita muke sha, da binanta muke ci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a biya su. Kowa ya taho da abin ɗiba. Jabir ya ce aka sa ni gaba, na je ni na hau kan dabina, manzo Allah yana gun ya shigo gonar. Na hau, na kaɗo, na kaɗo, na kaɗo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ci gaba da kaɗowa. Sai in duba na sama bai kare ba, na ƙasa kuma yana ƙaruwa. Mu'jizar Annabi Muhammadu kenan sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. San Jabir bayan ya gama kaɗowa, sai manzo Allah ya ce to sauko. Manzo Allah ya hau kan dabinan, an tara shi da yawa, yayi addu'a ya ce to kowa ya zuba masa. Jabir ya ce sai da aka biya kowa, kuma wancan bai kare ba, kuma muka ci gaba da ci a gidanmu. Wannan an gama da matsalar bashi, to yanzu za a yi ɗora shi kuma a hanyar da zai samu sana'a, a hanyar da zai sami yadda zai riƙe iyalin. Jabir, tunda an ban mai ‘yan mata tara, ka dinga kallon rayuwa a matsayin kamar na matashi. Ɗan shekara 19 ake wannan maganar. Baban shi ya ce masa ya kula da ‘yan uwansa tara, ‘yan mata tara.
So da haka bayan an yi wannan ba daɗewa, Jabir sai je ya aure, aure irin na maslaha. Ya samu wata mace ta girme shi, bazawara ce, ice da ita, ga ƴan uwana ƴan mata, ina son ki taimake ni daga ni har su, zan aure ki, ki dinga ɗora mu a hanya. An gane ko? Auren maslaha. So da yana son shi kansa a matsayinsa na wanda bai yana buƙatar uwa, domin in mace ta yi mace, idan mace ta kai mace, tana iya zama makwafin uwa a gun mijinta. An gane ko? Ma'ana kulawar da uwa za ta dinga yi wa ɗanta in an rasa ta, mata mai zaune da miji, wato mata mai kaifin basira, mata wadda ta samu wato tarbiyya da ladabi, to za ta iya ɗora mijinta akan wannan. Ba firgitacciya wacce dama a firgice take, wataƙila kuma mai ƙaramin shekaru, ba ta da gogewar rayuwa, in ka zo a firgita sai ta ƙara hargitsa ka. Ai ga irin Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha, haka aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya zo da shi, shi zai tsorata shi, amma ita Nana Khadija sai ta nutsar da shi, radiyallahu anha wa ardaha. So da haka da aka yi auren ba daɗewa, sai aka yi gayya zuwa yaƙi, sai aka fita yaƙi. Mu kuma al'ummar mu an halatta mana ganima in aka je yaƙi, aka yi kwasa'a aka samu ganima da abinci da sauransu. A inda ake yaƙi nan ake raba ganima. Aka raba ganima, aka bai ma Jabir raƙumi, ga kuma abinci da nama da kakile da abubuwa, radiyallahu anhu arda. So da haka Jabir radiyallahu anhu sai aka tawo za a dawo Madina. Tafiya ce wadda akan yi kwanaki a hanya. Idan an yi tafiya, doki ne, raƙumi, jaki ake tafiya da ƙafa, kuma wanda ma ba shi da abin hawa. To sai a yi ayari, wasu gaba, wasu baya, wasu tawaga tawaga dai haka. Galibi Annabi alaihi salatu wassalamu ya fi zama a tsakiyar tawaga in ana tafiya. Can ana cikin tafiya sai Jabir ya yi tafi, Annabi alaihi salam yana tafi sai ya ga Jabir ya tadda shi akan raƙumi, duk yayi gumi, iya ta ƙoƙari yana son raƙumin yayi sauri, raƙumin yaƙi. Jabir yayi gumi. Manzo Allah sallama bai ganin abu wanda ya kamata ya sa baki sai ya sa baki. Ce, Jabir, ya aka yi ne? Mun kusa ne ƙarasawa Madina, sauran bai fi kwana wuni ɗaya a isa Madina ba. Ya aka yi ne kana ta sauri? Ya ce, ya Rasulullahi, sauri muke yi, kaga gobe za a shiga gari, kuma ni Allah Allah nake na zama cikin farko farkon masu shiga. Ta to me ka bari a garin da? Ya ce, ya Rasulullahi, aure ne. Ya ce, a Jabir, ashe kai aure? Ya ce, ai na yi aure ya Rasulullah. Sai ce, budurwa ko bazawara? Ya ce, a Rasulullah, bazawara ne. Ai na auro budurwa dan ba za a yi ta yi a gidan, tunda kannansa ne kuma da yayyansa wasu ma a cikin su. Kaga auren maslaha. Sai har ma manzo Allah ya dan ba ya ce, halla jariyatan tulaibuha wa tulaibuk. Eh, ina da ma budurwa ce, kwa sha wasa, amma kuma ka sha hauka. Nan gane ko? Musamman kwaila ce. An gane kare da gaske. Ita hankalinta kenan, daidai ɗinta kenan. Duk wanda ya auri budurwa ai karama haka mai abin nan, to sai dai ya haƙuri, ya ita ganin abubuwa. Hankali da ɗan seti an fi samun ga wadda ta ɗan gugu, bazawara ke. So da ka Jabir ya ce, a ya Rasulullahi, bazawara ce. Sai manzo Allah sallallahu ya ce, to madalla, to raƙumin da kake ta fama da shi, abin da za a yi. Ce, ya Rasulullah, kuma ga raƙumin ya ƙi sauri. Sai ya ce, to bari a ma maganin. Sai manzo Allah ya ɗan daki raƙumin, shikenan sai ware. Sai raƙum ya dinga sauri. Allah ya ji kan malamin Dr. Ahmad Bamba, ya ce kamar jib, ya koma kamar jib yana sauri. Saboda albarkar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawai raƙumi ya ware. To shi kuma abin hawa idan bai da matsala yana da shiga rai, kamar yadda kuma in abin hawa yana da matsala yana da fita daga rai. An gane ko? Sai in Vespa ta tarke mutum, sai kaga gaba ɗaya ya tsane ta. An gane ko? Wata rana akwai a wani a ban malam ne ma, ina jin mashin din sai caza masa kai. Lokacin ba a wannan gwangwan din. Ya je jami'a ya dawo, kawai ya cillar da shi a hanya wallahi. Kuma gobe ya dawo da shi, ya dinga faɗa wai ba ɗauke ba. An gane ko? So da haka shi ne zaka zuba wuce yana cewa yarka gudu. In kayar din ma sai ka fita a guje. So da abin hawa in ya caza ma kai haka yake. To in kuma yana da wato bai da wato gardama, daɗi ne da shi da shiga rai. To sai Jabir raƙumi yanzu da ya fita daga ransa, yanzu kuma ya shiga ransa.
Sai kuma manzo Allah ya rasu, sai manzo Allah ya ce, "Jabir, sayan min da shi." A a, ya Rasulullah, sayan ma kuma ai yanzu kuma ai an shirya. A'a dai ya Jabir, ka sayan mu. Ya Rasulullah, ina son kayan. Ya ce, "Ka sayan mun mana, Jabir." Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai Jabir ya ce, "To mu yi ciniki." Aka yi ciniki da manzo Allah sallama da Jabir, ya saye shi ukiya. Sa ka sayar mu? Eh. Ce, "To amma Rasulullah, kaya na na kai da na ɗauko, tun da mun gama ciniki, a ban min zan kai gida." Ya ce, "To in ka kai gida ka sauke, sai ka zo karɓi kuɗinka." Haka aka yi. Jabir ya je gida ya sauke abinci, ga amarya ga abinci ya zo. Sai kwanto raƙumi ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, ga raƙuminka." Sai manzo Allah ya ce, "Jabir, ga kuɗinka." Sai da ya tashi zai tafi, manzo Allah ya ce da shi, "A ban ma wayo ba Jabir, tunda raƙumi yanzu ya ware, ai cinikin da aka yi kamar an saya araha." A zuwa kowa Rasulullah, tunda an gama ciniki. Sai ce, "Khudh dirhamaka wa jamalaka fa huwa lak." Dauki bi na baka, da raƙumin da kuɗin din na baka. Allahu akbar. Haka yanzu an wuce matsalar abinci, matsalar sana'a kuma. To haka ake shugaba. Ai ba ai shugaba kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka ake shugaba, ɗaiɗai kunku yana sane da damuwarku, haka kuma a dunkulanku yana sane da damuwarku. Yana bibiyar ku dan ya gane damuwarku dan ya biya muku. Yana bibiyar ku a dunkule dan ya gane damuwarku ya biya muku. So da haka Jabir ya rayu radiyallahu anhu, yana daga cikin sahabban da suka yi tsawon rai, ya haura shekara 90 kafin ya mutu. Dan har sai da ya makance ya daina gani kafin ya mutu saboda tsufa, radiyallahu anhu. Ya rasu shekara tana ta hijira tana da shekara wajen 78, yana da shekara wajen 93 ne in ban manta ba, a ko da shida, radiyallahu an wa arda. So da haka Jabir ibn Abdullah sun shaƙu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani sahabi. To shine ne yake ba mu labari, kalmar Jabir suna ne Jabir, da kalmar Jabara ma'anarta shine aslaha, shine ake cewa jabar al-kasra, ya gyara ɗori. Mai gyaran ɗori ana ce mai Jabir, mai gyaran ɗori. An gane ko? Shine cikin addu'o'in da Annabi alaihi wasallam ya koya mana a sallah, rabbi ighfirli ko Allahumma ighfirli warhamni wajburni, ma'ana ka gyara ni, shine aslih li, ma'ana ka gyara ni kenan, shine Jabir. In an sa mutum Jabir, ana fatan mutumin da idan al'amuran mutane suka rikice zai taimaka musu. Idan maraya, Jabir yatim shine wanda yake taimakon maraya. Shine Balarabe ya kirkiro wannan suna da fatan ɗansa ya zama mai wannan sifa, cewa ya zama Jabirul ƙasar, ya zama in mutum yana cikin yunwa, in ya haɗu da Jabir zai warkar da shi daga yunwa. In mutum yana da damuwa, in ya haɗu da Jabir zai warkar da shi daga wannan. In mutum gidan hayansa ya kasa biyan kuɗi, idan ya je ya haɗu da Jabir zai warkar da shi. Idan ya kasa sayan gida ko zai aurar da ya ko kaza, Jabiru zai warkar da shi. Shine ma'anar Jabir, da wannan manufar ake sawa. An gane ko? Amma dai tunda ya zama sunan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Jabir ma'anarsa kenan. Sai yake cewa annahu balaga, labari ya je wa Sayyiduna Jabir, hadithun, wani hadisi. Aka ce hadith, asalin kalmar hadith a Larabci tana nufin a wato sabon abu kenan. Alhadith aljadid, sabon abu shi ake kira alhadith. A istilahin malaman addini, idan suka ce hadithi, shine kullu ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw wasfin aw takririn aw wasfin khalqi aw khuluqi. Duk wani abu da aka raba wa manzon Allah, aka ce ya ce, ko aka ga ya aikata, ko aka yi kuma ya bai hana ba, ko sifarsa ta ɗabi'a ko sifarsa ta halitta. To waɗannan abebaɗai da suka shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya ce a bi shi a hakan. Allah ya ce, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Qur'ani ne ya tabbatar da hadisi. An gane ko? Qur'ani ke tabbatar da hadisi, ba hadisi ne ke tabbatar da Qur'ani ba. An gane ko? Qur'ani ne shaidar hadisi, ba hadisi ba ne shaidar Qur'ani. An gane ko? Qur'ani shine ya gaya mana mu yadda da hadisi, ba hadisi ne ya ce mana mu yadda da Alqur'ani ba. An gane ko? Tunda Allah ta yi wa ma atakumur rasul, duk abin da manzo ya kawo muku, fa khudhu, ku riƙe, wa ma nahakum, duk abin da ya hana ku, fantahu, ku bari. An gane ko? Sannan ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
Duk wanda ya bi manzo, ba shakka tabbas Allah ya bi. Bin sa a sallah, bin sa a azumi, bin sa a zakka, bin sa a komai na musulunci, shine ma'anar yuti'ir rasula. Haka kuma Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in har kun bi shi to kun shiryu, in kuka saba masa fa akwai narko. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. A hirɗin wanda suke saba wa amrihi, al'amarin manzo, aikinsa, maganganunsa, takaririnsa, duk a hirɗin wa'annan sai ce an tusibahum fitna. Duk wanda ya rabu da manzo Allah to ya fada fitina, Allah ya kiyaye. Duk wanda ya ga zai wani abu a addinance ba irin na manzo Allah ba, to ya fada fitina, Allah ya kiyaye. So da haka muka ce Alqur'ani ne ya tabbatar da hadisi, ba hadisi ne ya tabbatar da me ba? Alqur'ani. Haka kuma Allah ta'ala ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Haƙiƙa kai duk abin da kake yi babba ne. Wannan yabo ne kenan. Kai ma idan ka bi shi ka zama kana da ɗabi'u manya kenan. Shi yasa da aka tambayi na Aisha tace kana khuluquhul Qur'an, ai ɗabi'un nasa shine Alqur'ani. Abin duk da Alqur'ani ya ce din shine aikin sa, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu wato ainihin game da Annabi sallama wa ma yantiqu anil hawa, baya cewa komai akan son zuciya. To kenan maganar sa qauluhu kenan ko? Sanda aka ce wa innaka la'ala khuluqin azim, an tsarkake ayyukansa. Nan da aka ce ma yantiqu anil hawa, Allah ya tsarkake maganganunsa. Sanda aka ce in tuti'uhu tahtadu, Allah ya tsarkake biyayya a gare shi, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. To wannan shi ake kira hadisi, ba wani abu ba. An fahimta ko? Ai daga bakinsa ka ji Qur'ani, shi ya karanta ma, kuma shi ya ce maka wannan ga yadda ake karanta shi. Ya ce maka wannan kuma ba hadisi ba Qur'ani ba ne, zance na ne. Kuma yadda Allah ya ce in gaya ma Qur'ani, kuma haka ya ce maka in gaya maka bayan Qur'ani ya gaya maka kai aiki da abin da nace kai, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma gashi Allah ya cika shi cikakke ta kowace fuska, kuma gashi mai so mai tausayi, bil mu'minina ra'ufur rahim, a dangane da mu'minai mai tsananin tausayi ne mai jin kai. Kuma gashi ba a taɓa yin irinsa ba, ba a yi ba, ba za a yi ba. Waye kai waye kamar ka, waye kyan asali ya naka, tun da Allah ya yabe ka, wanda ya ƙi ka ma yi gaba, bi abi huwa ummi, sallallahu alaihi wa sallam. So da haka kuma bai taɓa yin ba, baya kuskure, shi bai taɓa yin kuskure ba. Nabiyyun karimun ma asa qattu rabbahu. Allah ce wallahu ya'simuka minan nas, ma'sumi ne, baya kuskure, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. So da haka in ka bi shi Allah ka bi, in ka bi shi abin da yayi ɗin nan shi haka Allah yake so. So da haka shine ma'anar hadithin ar-rajulin, daga wani mutum wanda ya nuna maka sahabbai ridwanullahi alaihim sukan karɓan hadisai daga gurin junansu. Kuma a duniyar sahabbai ba a san ƙarya ba, ba a san yi wa manzon Allah ƙarya ba a duniyar sahabbai gaba ɗaya, tunda su ma Allah ya tsarkake su da Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Muka sanya ku al'umma wanda take mai zaɓaɓɓa dan ku zama shaida ga mutane, kuma ku Allah zai karɓi shaida wanda ba adali ba? To kenan al'ummar Annabi adala ce, sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai kuma su ne zakaran gwajin dafin. So da ka Allah ya karɓi shaida su, kai kuma kace ba za ka karɓa ba. An gane ko? In sun ce kaza ran kiyama Allah ya karɓa. Shuhada'a 'alan nas, ku ne shaida akan mutane. Sahabbai za zama shaida akan al'ummar Annabi Musa, akan al'ummar Annabi Nuhu, akan al'ummar Annabi Ibrahim, akan al'ummar duk wani annabi. Allah ya karɓi shaidar su. Sannan kuma kai ka ki karɓar shaidar su, to kaga kai kai shirme kenan. So da ka sahabbai su ne waɗanda zakaran gwajin dafin. So da ka ba sa wa juna ƙarya. Shi yasa da ya ji labari shi Jabir ibn Abdullah min ashabin nabi, cikin sahabban Annabi alaihi salam, duk sanda kaji an faɗi wannan kalmar baya irin ta, ba a taɓa samun wani sahabi kamar sahabin Annabi alaihi salam ba, kamar yadda babu ya shi. An gane ko? Wa alam bi anna khayral anbiya'i Muhammadun wa ajallu man yamshi ala al-quthbani Wa ajallu sahbi rusuli sahabu Muhammadin wa kadhaka afdalu sahbihi al-umarani. Wanda ya taka ƙasa, ba a samu wanda ya taka ƙasa kamar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. In kuwa sahabban annabawa ake magana, babu ya sahabban Annabi Muhammad. Ulul birri wat taqwa wa ahlul fada'ili, isabatu ishfaqin wa khairin wa na'ili, samat bi qabulil haqqi min khairi qa'ili, aqarrat li ayatin lahu wa dalailu, biha as-subhu talqun wat tariqu muwatta'u. Sune ma'abota nagarta, Allah ne ya tabbatar da alqur'aninsa. Sune ma'abota haƙuri, sune ma'abota fada'il, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kuntum khayra umma, haka Allah ya ce, ku ne mafi alkhairin al'umma. Ai Annabi alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni, mafi alkhairin mutane su ne karni na. So da haka waɗannan su ne sahabbai. Manzo Allah sallam ya ce law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Inda wani zai iya kashe kuɗin da ya kai tulun dutsen Uhudu na gwal yayi alheri da su kuma Allah ya karɓa, in sahabi na ba da tafin hannu ɗaya na gari ya fi shi lada a gun Allah. Subhanallah, wane mutum! Haka Allah ya tsara, haka Allah ya so, kuma Qur'ani ya tabbatar maka da wannan. Allah ce was-sabiquna lawwaluna minal muhajirina wal ansari walladhina tabauhum bi ihsanin, uku ne wanda ba su yanka ba ko, radiyallahu anhum wa radu anhu, su kuma biyar ne. Was-sabiquna as-sabiquna kuma su uku ne. Yace was-sabiquna al-awwalun, kun ga marigayen farkon nan, minal muhajirin wal ansar, a muhajirai da lansarawa, sai aka ce walladhina tabauhum bi ihsan, da kuma masu bin su da ihsani. Kamar tambaya Allah aka me yasa sakamakon su, ya ce radiyallahu anhu, duk Allah ya yarda da su, radiyallahu anhum, duk Allah ya yarda da su. An gane ko? Ha kuma Allah ce laqad, sai da ya rantsi, laqad radiyallahu anil mu'minin, lallai haƙiƙa wallahi Allah ya yarda da mu'minan nan. Suwa ce idhi bayi'unaka tahta shajara, mutum 1500 ko 400 nan da suka ba mu baya ƙarƙashin bishiya. Wani zai iya cewa ai tsorata suka yi, sai Allah ce fa anzalallahu sakinata alayhi. Ya Allah ya tabbatar musu da nutsuwa, ba a firgice suka yi mubaya'ar ba. Wa asabahum, su ma uku ne mai tako, Allah ya saka musu da fathan qariban. Sahabbai ne waɗannan, ridwanullahi alal jami'. Saboda haka su ake kira as-sahaba. An gane ko? Malam Ibn Hajar ya ce as-sahabi huwa man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana wa mata ala al-islam. Sahabi duk wanda ya taba haɗuwa da manzo Allah sallama, ko ya gan shi ko ya haɗu da shi, in makawo ne ya ji maganarsa ko sau ɗaya kuma ya mutu akan musulunci, shine wanda ɗin nan aka ce da za ka ciyar da dutsen Uhud na gwal ba za ka yi ladan tafin hannunsa ba, radiyallahu anhu. Na'am. Sai Jabir ya ce fabta'tu ba'ira, sai na sai raƙumi. Bai fa san waye fa sahabin ba, wannan na maka suna son junansu. Allah ya tabbatar mana la'allafa baina qulubihim. Akwai haɗuwa, duk haɗuwa ta Allah tana da daɗi, duk harkar Allah tana da daɗi. Akwai haɗuwa ta Allah da ta kai haɗuwa gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Babu. Sun haɗu, sun so juna, sun so junansu, sun ƙaunaci juna. Saboda haka ya ce fabta'tu ba'ira, sai na yi ƙoƙari na sai raƙumi. A lokacin ma ba raƙumi, amma aka je bige-bige aka nemo kuɗin. Yayin da kai kake neman kuɗi ka gabza gidaje ka mutu ka bari, shi kuma neman kuɗi yake da ya zai zama hadisi ɗaya ba, ba aya ɗaya ba alaji. Kai ko an zo ana ƙofar gidan kuma baka damu da shi ba. Hadisin Annabi Muhammad, da wannan ake gane wato matsayinka a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai san ka da shi shine sannin farfashin sa. Hadisan ba su ne fashin manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Eh, su sun ji daga bakinsa, amma in suna ji daga bakin wani yana gaya musu daga bakin ya ji daga bakin, sai su ji daɗi su kuma jin daɗi. Ahlul hadith hum ahlun nabiy hum in lam yashabu shakhsahu anfasahu sahibu. Wane ne ahlul hadith? Wane ne ahlun annabi? Su ne ahlul hadith, masu rayuwa da hadisansa sallallahu alaihi wasallama. Ko da ba su zamani da jikinsa ba, sun zamani da numfarfashinsa, ga sunan muna ji kamar muna kallon sa. Radiyallahu anhum. So da aka sai ce sai na sayi raƙumi, ibta'a ya saya kenan, ba'ir raƙumi. Fashadattu ilaihi rahali, na yi masa sirdi, na yi lautu, na yi shirin tafiya ta wata guda.
To da ka zan tanadi ruwa, zan tanadi guziri, zan tanadi abinci. Ya haura kumi irin wannan tafiyar talaka kela kake, sai da ya wata guda yana tafiya dan ya ji hadisi ɗaya. Yana fada hadisi 1400 da wani abu, amma wannan ƙwaya ɗayan baya son ya mutu bai ji shi ba. Ka san cewa dillalin ka wawa ne wada shi ya san kuɗin jariri. Ka ga mutum ya kai ƙarshe a Ƙur'ani alaji, amma idan wani yana karanta Ƙur'anin, Allah Allah yake kar a daina. Malamanmu na Alƙur'ani, Allah ya saka musu da alkhairi, muna yi a gunsu, muna ƙoƙarin gyara baƙaƙe da huruf, amma su ma idan suka je waɗanda suke na gaba da su, za su je su ma su ce za su saurara, su je malamin ya ji musu karatunsu. Haka malamanmu kullum abin da muka gani suke yi na Alƙur'ani. Ya iya aya, ya iya karatu sama da shekaru, amma in ya ji wani malami babba masanin kalma, wanda a ƙasar Hausa da ana ce da shi wanda ya iya lafazi, domin a ƙa'ida da a tsangaya, bayan ka haddace Qur'ani ka haɗa tilawa, sai a ce to ka tafi gurin gwani na ka yi sauka nan kuma don ka koyi lafazi, wanda shine tajwidi a yanzu, ka koyi lafazi. Haka aka yi a Kano. A nan tarihin Kano ya nuna wani malami da ake kira Gwani Hamal ya zo, su malam Gwani Isa ɗan Kwandare, Allah ji kansa da rahama, da irin su Gwani Shu'aibu ɗan Ringin, Allah ji kansa da rahama, da irin su Gwani Rabi'u ɗan Tinki, mahaifin Malam Saka Rabi'u, Allah ji kansu da rahama, suka tada tsangayinsu suka je wajensa don koyon lafazi. Suka sake sabuwar sauka, suka gyara warshu, suke karatun Qur'ani da tajwidi mai kyau a wajen Gwani Hamal, wanda ba shi wane ma shi asalinsa kasuwanci ma ya zo ƙasar Hausa, amma da ya ga ba a iya karatun Qur'ani ba, kawai sai buɗe tsangaya. Daga Ringin ya fara, daga Ringin ya fara, kamar yadda wani malami ke ba mu tarihi, da ya zo ya sauka a Ringin, kasuwanci yake yi, yana sai da ne na manta abubuwan da yake sayarwa. To in ya gama kasuwa ya dawo, sai ya zo wata tsangaya ana darasu, sai ya dinga zama yana saurara, sai a ga yana cin gyara, sai a ga yana cin gyara. Ran nan dai sai wani gyara, sai malamin ya ce mai tsangayar, ai wannan gyaran ba haka ake ba. A suka buga, suka buga, da ƙarshe malam ya gane daidai ne, sai ya dawo ma ya ce to ai ku duk ma ba ku iya karatun ba, tunda da Hausa kuke karanta Alƙur'ani. Shine ya fara tsangaya daga can, kuma ya baro Ringin ya shigo Kano, aka dinga zuwa ana karatu a gunsa. Wannan shi ake kira lafazi. Sun iya Qur'anin, sun rubuta, amma zai su koyi lafazi. To haka har yanzu akwai malamanmu na Qur'ani wanda muka yi Qur'ani muke koyan tajwidi da tatbiqi a gunsu da tahqiqi, amma idan sun ji wani malam ce su je ko Fatiha ma ya sauraron musu. Wani yana son ya je karanta aya ɗaya a gun wani malami mu'tabar wanda an yadda yana da isnadi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na qira'a. To haka malamin hadisi, in yaji za a zantar da hadisi, sai ya ji kamar bai ji ba. Haka malam mai ta'alimi ya ce ɗalibin ilimin kirki shine wanda ya san mas'ala ya warware ta, amma ran da za a kuma warware mas'alar, zai je ya warware mas'alar ya san ta sau 1000, amma zai je mata sauraro ran da za a yi wata warwarewar kamar bai taɓa jin ta ba. Ya buɗe baki da hanci ya saka yana rubuta dan ƙara samun wata fa'ida. Shine ya ce wa kun kulla yawmin mustafidan ziyadatan, wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhur al-fawaid. Shine zaka ji malam ɗalibi yayi sauka ya kuma juyowa abun malami ɗaya fa, sai ɗalibi ya sauka ta Alƙur'ani 10 a gun malami ɗaya, kuma duk sauka sai ya kuma sake sabon ilimi. To haka kuma littafi, malami ya karanta a gurin malami, ya kuma maimaitawa, ya kuma maimaitawa, ya je gun wancan malamin ya maimaita abu ɗaya, shi yasa karatun yake zama. Amma ɗaliban yanzu sai du'a'i, Allah ka sa mu dace. Sai ka ji mutum iya kiransa kansa sunansa ɗalibi, amma wani bai taɓa sauke littafi guda ɗaya ko ƙarami a gaban malami guda ba. Ai kaga da matsala. Allah ya kyauta. Su ko na da sun sauke amma suna maimaitawa. Ubangiji ka datar da mu. To so da haka Abdullahi bin Zabir ya ce na sai raƙumi, na yi tafiyar wata guda. An gane ko? Wanda da sahabbai da yawa an samu sun yi wannan, kamar yadda yake a cikin Sahih Muslim hadithun As-Satr, shi ma tafiyar wata guda aka yi dan koyon wannan hadisin. Haka kuma dai daga cikin sahabbai ya tafi wurin Fudala ibn Ubayd, ya je dan koyar hadisi guda ɗaya a Misra. Haka kuma ne ya tafi daga Madina ya je Iraq dan koyon hadisi guda ɗaya wajen Sayyidina Ali ibn Abi Talib, shine Ubaidullah ibn Adi. A hadisi guda ɗaya yayi tafiya tun daga Hijaz ya tafi Iraki dan ya koyi wannan hadisin ƙwaya ɗaya. Allahu akbar. Shi yasa sai karatun ya albarka, sai karatun ya daraja, sai kuma ya ga girman abinsa. Allah ya saka musu da alkhairi. Yace hatta qadimtu shama, sai da naje Sham. In an ce Sham, da Sham asalin Sham ta haɗe guri da yawa, da wannan Isra'ilan da ake magana akan ta, al-Ardul Mutalla, Allah ka ƙarshen ta, da kuma wani ɓangare na Lebanon, da wani da Syria, da Jordan, da ƙasashe da yawa wanda sun kai wajen ƙasa sama da bakwai a da, da ana kiran gurin Sham, ana kiran gurin Sham, wanda gari ne wanda akwai Dimashq, shine babban birnin wanda ya haɗa manyan malamai. Sai da aka yi littafi ma akan girman akan garin, Tarihu Madinati Dimashq na Al-Hafiz Ibn Asakir rahmatullahi alai. An gane ko? An yi kuma babban ƙari'i a lokacin tabi'ai, Abdullah ibn Amir, wanda shine a'la isnadan a dukkan qurra'u saɓa, isnadin sa yafi kowa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullah ibn Amir ash-Shami. Wa amma Dimashq ash-Shami daru ibn Amir, fatilka bi Abdullah tabat muhallala, Hisham wa Abdullah wa huwa intisabuhu li Dhakwan bil isnad anhu tanaqala. So da Abdullah ibn Amir dan Sham ne, shine tura suke ce mata Damascus. Ko lokacin da aka samu wato cimma musulmi a Baghdad a shekara ta 565 bayan hijira, to da yawa mutane Dimashq suka ta gudowa, ta zama Darul Islam. Anan aka yi babban malamin nan na musulunci, Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, yarhamuhullahu rahmatan wasi'a. Anan aka yi babban malamin nan na tafsiri da kuma tarihi da hadithi, Al-Hafiz Ibn Kathir Abul Fida. Anan aka yi babban malamin nan na tarihin duniya, wanda malamai suka ce yadda ka san bace masa duniya Allah ya karanta ta kawai rubuce ta, shine Allamatu Zahabi rahmatullahi alal jami'. Anan aka yi kasurguman malamai a da da yanzu, kuma har yanzu tana cike da ƙurra wanda mutum yake sai ya karatun Qur'ani na ƙira'o'in nan, har yanzu Sham tana da wannan. Kamar yadda anan aka yi al'allama a Alamuddin Sakawi, wanda yake wato ainihin shi ma ɗan Sham ne, da sauran manya-manyan malamai, Allah ka ji kansu da rahama. So da haka sai ya ce fa idza Abdullah ibn Unais, ina zuwa Sham sai naga wannan sahabin da ke ɗauke da hadisin Abdullah ibn Unais ne, na ma san shi. Fa ba'athtu ilaihi, sai na aika. Kaga ladabi, ya san waye, amma da yazo ƙofar gida sai ya aika. Sai na ce da shi anna Jabiran bil babi, a ce mai Jabir yana ƙofar gida. Ladabi, in ka je guri ba ka ce a Alhaji wane ko honorable wane ko dakta wane ko professor wane, a'a, wane ne, ka faɗi sunanka. Na daga cikin ladabi, idan ka zo gida, in ka aika, in za ka aika, ka ce wane ne, ko kuma ka kuka gida an ce waye, ko kai waye, ka ce wane ne, ka faɗi sunanka da aka san shi a gurin. Amma wani sai ya kwankwasa gida saboda bai san wannan ladabi, a ce waye, sai ce ni ne, to kaiwa? An gane ko? Shi yasa wani malami mai ban dariya, shi kuma ya koya ɗalibai, ya koya ɗaliban, amma wani ya zo, waye? Ya ce ni ne. Ya ce kai ɗin banza. Amma an ka ce wane ne, shikenan. An gane ko? Sai ka faɗi sunanka. Amma a nan idan an san ka da malam abu, ka ce malam wane. An gane ko? Dai ka ruɗa su. An gane ko? Amma idan ba a san ka da malam wane, aka faɗi sunan da aka san ka a gurin. Saboda ka Jabir ba wani abin nan, sai ce Jabir ne bil bab, iya ƙofar gida, iya son ganin ka. Faraja ar-rasul, wanda na aika ya kira shi sai ya dawo. Fa qala Jabir Abdullah, shi ma sai zo na abu ya taso mai, kana nufin Jabir dan Abdullahi ne ya zo, wanda muka rayu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi? Fa qultu na'am, nace ka je ka ce mai eh, shi ne. Fa karaja, ana gaya masa duk abin da yake sai ya bari. Suka tuno rayuwar da suka yi a zamanin Annabi, a gaban Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Fakaraja, iya fitowa, ina ga fa'ana ya rungume ni sai kuka. An tuna rayuwa da aka yi gaban Annabi alaihi salatu wasalam, rayuwar ƙaunar juna, rayuwar san juna, rayuwa a gaban shugaba da babu irinsa, me saita su, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda tun kan ya bar duniya da daman su ya bawo ba da daman su bishara da aljanna: Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'ad ibn Abi Waqqas fil janna, Jarir ibn Abdullah al-Bajali, Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Sayyidina Al-Hasan wal Husayn, da an ga musu gidansu a aljanna. Sayyidatuna wato Aisha Da manyan sahabbai da dama ya tabbatar musu da wannan. Ridwanullahi alal jami'. So da haka sai ya ce sai rungume ni. Mun ce mahallu shahid a babin shine wannan rungumar. Qultu, sai na ce wa Abdullah bin Unais, inji Jabir, ba wani abu ne ya kawo ni ba, balagani, labari ne izo min. A qultu hadithun balagani, wani hadisi ne da labari izo mini, lam asma'hu, da ban ji shi ba, kashitu an amuta aw tamuta, nake tsoron ko in mutu ko kar ka mutu. La ilaha illallah. Yanzu kai addinin ka ma fiqhun sa ma baka san shi ba, amma baka damu ka mutu haka ba, Allah ya tuntube ka. Ga malamai da inda duk ka sani a unguwanni na musulmai akwai malaman soro suna zaune suna karantaswa. Ka je da littafin ka koya ma addini. Yau ko wannan nema take ta ƙare. Ana bin ka har masallaci ana karantarwa, baka fa iya ba, amma baka damu da ka zo ka koya ba. Wannan ya nuna wato yadda ka nuna addinin agunka, matsayinsa kenan agunka. Kuma duk wanda yake so ya gane waye shi agun Allah, ya duba matsayin addinin Allah agunsa. Yadda ka ɗauki Allah, shi zai ɗauke ka sama da haka ma. Yadda addininsa yake da ƙima a gunka, zai baka ƙima sama da wadda ka ba addininsa. Yadda addininsa bai da ƙima, baka damu ba, to shi ma haka baka da wata ƙima a gurin Allah. Me yake nema a gunka subhanahu wataala? Wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Allah mawadaci ne, kuka talakawa ne. Yanzu kai addinin ma baka san yadda kake ake yin sa yadda ya kamata ba. Kai wani Qur'ani ma, akwai lokacin da wani gidan rediyo a kanan nan suka yi wani aiki da ya fara tonon asiri. Kawai su tare mutum su ce karanta Fatiha. A Kano fa aka dinga samun malam a cikin mutum 10 da kyar kaji wanda ya karanta Fatiha daidai. Amma neman kuɗi, kaga mutum ya kafa shadda, ya kafa hula, amma bai iya Fatiha ba. Kuma in ba ita ba sallah, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Ba zo maganar ahlari ba, wanda ya ce awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Abun farko na wajibi wajibi akan kowane mukallafi, ba wai ganin dama ba ne ba, tashihu imani. Kamar yadda ya ce fardu ainihi ka ahkamis salah, ya san fardu ainin sa kamar hukunce hukuncen sallah. Wani in ka ga rungumi Qur'ani to an yi mutuwa ne. Wani in ya saurari wa'azi to an yi mutuwa ne, ya tuno shi ma zai tafi. So da haka ƴan uwa, mu kalli wannan ya zama mana darasi. Shi fa Jabir ya iya komai, Qur'ani da hadisan da waye, amma ya ji hadisi guda ɗaya, iya tsoron kar ya je gaban Allah. Annabi alaihi salam ya zo ya isar, Annabi ya isar. To me yasa abin da ya kawo domin ka baka ɗauka ba? A hajin ban kwana Annabi alaihi salam ya gaya musu, li yuballigi shahidu minkumul ghaib, wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. Yace ala hal ballagtu, jama'a na isar? Suka ce ka isar. Yace Allahumma fashhad, Allah kai ne shaida. Sallallahu alaihi wasallama. An rubuta, an taskance, abin da ya rage ka ɗauka ka je malami ya koya maka, amma ba ruwanka da wannan. Ina ƙaunar musulunci, ina ƙaunar addinin, ina ƙaunar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam? A kwakwalwarka ba hadisi ko ƙwara 40 da ka haddace. In ma baka haddace ba, ba za ka iya ɗaukar 40 hadithan ka biya tiriyan tiriyan kana sanin fassararsa ba. Wallahi a musuluncinka akwai gyara. 40 hadithan baka iya ba, ba za ka iya karance shi ba, wanda malamai sun yi wannan ne don tattare maka mafi yawan abin da ake buƙata a musulunci na 40 hadithan. Ka ɗauka, ba a ce dole ka haddace ba, karanta kana jin ka san fassararsa. Baka yi wannan ba. Ga Jabir, hadisi ƙwaya ɗaya, iya tsoro ce kashitu an amuta au tamuta. Allah ya ba wani sani a unguwarka ko a garinka, ya tafi da kayansa, ba ruwanka, kuma baka iya ba. Baka tsoron Allah zai tambaye ka? Ga malamai barjak a gari, Allah yayi suna karanta suwa, baka kuma iya ba. Da ka ya ce to shikenan, so lafiya. Ba fa ka iya ba, ko baka yadda ka je ka iya ba. Lafazin karanta Qur'ani tukunna, sannan a zo sallah, wanda Allamatul Qurtubi ya haya yake cewa inna salata khataruha azimu wa babuha khussa biha ulumu. Ai sallah al'amarin ta babba ne, babun ƙofa akwai ilimi da malamai suka keɓe da yawa. Ga littafi na an maka sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallama, siffar sallolin yadda manzo Allah yake sallah. Ba za ka je ka ji ba yadda manzo Allah yake sallah, a ce ma manzo Allah yana kaza, Yana kaza, yana kaza, a faɗin ma kuma ga inda aka jiyo. Tun kafin zuwan wannan, Abdullahi na Gwandu, Allah ya ji kansa, yayi maka Daw'ul Musalli, ga yadda za a nuna wa mai sallah yadda yake sallah. Sallan ma bata tsaya ba, shi yasa sai al'amura ma su ta yawa, su tarkarkacewa, tunda ai sallah in bata tsaya ba, al'amari da yawa zai samu matsala. Allah ka datar da mu. Na'am, ya ce qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul. Jabir ya ce, Abdullah ibn Unais ya ce, na ji manzon Allah yana cewa yahshurullahu al-ibada, Allah zai taro bayi. Fassarar ayar Qur'ani da Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, ran da za mu taro mutane wato ainihin gaba ɗaya. To sai manzon Allah ya fassara maka awin nasa, ko kuma Allah zai taro mutane, wannan shakkul lirawi ce, ko ya zama yahshurullahu al-ibada, Allah zai taro kowa. Yace Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah sarkin da ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, wallahi sai ya tattaro ku gaba ɗayan ku ranar alkiyama, ba ku kwanto akan wannan. Ce wa man asdaqu min Allah hadithan, wa ifa Allah gaskiyar zance? Tunda ka san zaka je gaban Allah, to sai ka shirya abin da ya kamata ka shirya. Kataba ala nafsihi rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamah. Allah ya wajabta kansa dan rahamarsa sai ya taro ku ranar alkiyama gaba ɗaya, dan ya kwata wa wanda aka kwara haƙoƙinsu. Allah ka datar da mu. Uratan, kowa tsirara zai tashi. Kwanan nan ma a social media na ga wata arniya tana magana, ta hasko, an hasko inda musulmai suka yi a Muzdalifa a wannan hajji. Tunda ita zaman Muzdalifa yana kama da taron alkiyama. Domin wannan duk wani alhaji ba wani tanci ba, a filin Allah ake kwanciya. Shine take wani shirme, wai mutane sun kashe kuɗi da yawa, billions of naira, sun je sun biya kuɗi, amma ka duba inda aka zubar da su, mahaukaciya. Duk da na ga ana taimata comment akan wannan. To in ba arne ba, shi wannan musulmin shi daɗi ya ji da wannan kwanciya, da shugaban ƙasa da talaka da kowa irin wannan aka yi, saboda ranar ana nuna maka, kwatanta maka ranar alkiyama. Kowa daga wannan abin yaɗawan sai abin shafa, ko kanka ba za ka rufe ba. Subhanallah. So da ka toran kiyama ai za a tashi gaba ɗaya. Fayunadihim bi sautin, sai Allah ya kira su da wani sauti, yasma'uhu man ba'uda, na nesa ma sai ya ji wannan sautin, kama yasma'uhu man qaruba, da na kusa da na nesa duk ɗaya suke jin wannan sautin. Shine Allamatul Qahtani rahimahullah yake cewa wa kadha yunadi fil qiyamati rabbuna jahran fayasma'u sawtahu athqalani an ya ibadi ansitu li wasma'u قول الإله المالك الديان هذا حديث نبينا عن ربه صدقا بلا كذب ولا بهتان. سبحان الله. Allah ta'ala zai ce ya ku bayina, an tari gaba ɗaya wannan yanayin, sai ce anal maliku addayyan, kamar yadda ya zo a wata riwayar. Manzo Allah yana kan mimbari a riwayar Muslim, ya ce Allah zai naɗe sammai, ya naɗe ƙasai gaba ɗaya a daman sau da ta dace da shi, wasu samawatu matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala.
Walahu yadani kama yaqulu ilahuna wal kayfu mumtani'un 'anir rahmani. Allah ya ce yana da hannaye biyu, ya ce yadahu mabsutatan kamar yadda ya faɗa, amma hannayensa wato zallat anil aymani, ba za a ce ga irin su ba. Manzo Allah ya jijjiga hannunsa zai ce, sai Allah ya ce anal maliku dayyan, anil maliku, sai da mun bar manzo Allah ya girgiza sanda yake magana. Allah zai ce ni ne nan sarki, kuma wanda ya kai makura wajen wato karɓan haƙƙi a mayar. Yace la yanbaghi li ahadin min ahli aljanna. Ku ji da kyau, Allah yake magana, shine wa khashatil aswatu lirrahman. Za a yi ƙurus ga ubangijin rahama, shi kadai zai magana a ranar nan. Sai ce a wannan lokaci ne zai ce la yanbaghi li ahadin min ahli aljanna, ba zai taɓa yiwuwa ga wani ɗan aljanna. Kaga ɗan aljanna ya riga ya tsira ma, amma ba zai yiwu ba yadkhulul janna, ita fi tigan tigan shige aljanna, wa ahadun min ahli an-nar yatlubuhu bi mazlama. In dai akwai wani ɗan wuta da ya cuta, Allah ya ce sai na karɓa masa haƙƙin. Ka kwantar da hankalinka, in wani ya cuce ka, ba da kai da shi za a bawa dama ku tattauna ko wani, a Allah ne zai karɓa ma. Kana zaune za a baka kayanka. Kuma Allah ya fi ƙarfin kowa. Idan shi wanda ya cuce ka yana ganin ya fi ƙarfinka, to akwai ran da Allah zai karɓa maka subhanahu wataala. Ko menene kuma dan aljanna fa ya tsira da tafi aljanna, karɓan haƙƙin ba zai fada da shi wuta ba, amma sai an karɓa. Ba wai dan an karɓa haƙƙin an ba wa ɗan wutan, ɗan wutan zai tafi aljanna ba ne ba, amma sai an karɓa saboda matuƙar adalci irin na Allah. Yace wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nar, haka kuma ba zai yi ga ɗan wuta ba, yadkhulun nar, ya kama hanya ya shiga wuta, wa ahadun min ahli jannati yatlubu bi mazlama. In dai da wani ɗan aljanna da yake bin sa wani cuta da ya masa, sai Allah ya karɓa wa ɗan aljanna. Wannan fa wuta zai je, wancan kuma koda ba a bashi wannan abin ba aljanna zai je, saboda adalcin Allah sai an karɓo an bashi. Ta zalunci hadari ne. Manzo Allah ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyama, zalunci dukkan ne ranar alkiyama. Shi yasa manzo Allah ya maza ya ce unsur akaka zaliman aw mazluma, kai ƙoƙari ka taimaki dan uwanka ko zalimi ko wanda za a zalunta. Sabai suka ce mun sai da za mu taimaki wanda za a zalunta, shi wanda zai zaluncin fa? Sai ya ce ku hana shi zaluncin, kun taimake shi. Duk wanda zai zalunci kana shi, ka taimake shi. Allah ya kyauta. Qultu, sai na ce, inji Abdullah bin Unais, wa kaifa, yaya za a yi kuma an ce wani ya ƙwaru wani kuma za a karɓa masa haƙƙi? Yace wa inna ma na'ti Allahu uratan buhuma, yayin da za mu je wa Allah ba kaya a jikinmu kuma ba komai. Qala, sai ya ce bil hasanati was sayiat, ai da kyawawan aiki da munana za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wani ranar alkiyama, ya ce man atadiruna manil muflis, kun san talaka fallasashe matsiyaci? Suka ce a wanda bai da kokobo mana. Sai ya ce wannan na duniya kenan. Sai ya ce muflis fallasashe shine mutumin da zai zo ranar tashin alkiyama, ya zo da sallarsa da azuminsa da komai, a aune da duk ibadarsa, sai a ga ya cancanci shiga aljanna. Sai ya kama hanyar shiga aljanna, dama ƙyale shi za a yi dan au masa wulakanci. Sai wasu su dago suna ban sa haƙƙi, wannan yana ban sa haƙƙi, akala mala hada, shatama hada, safaka dama hada. Sai a dada shi, a dinga ɗiban ladansa ana ba wanda ya cuta, ana ba su, ana ba su, sai ladan ya ƙare ƙarƙat, mutane ba su ƙare ba. Sai a ce to a ebo zunubansu a dinga lafta masa, daga nan sai ya tafi wuta. La ilaha illallah. Shi yasa babu wanda ya cuce ka inda akwai, ko in ce ka cuci kanka akan sa irin wanda ka cuta, domin ka ɗebi dakon aikinka ka kai mai lahira ne. Da yawa akwai wanda su saka wuce tafi wuta, ai su tafi aljanna. Abdullahi bin Umar ne fa ya ga wani ya zo yana kiwo, sai ya zo da dabbobinsa ya sa su a wani guri, sai ya gano can kuma ga inda suke da ciyawa, kuma za su wuni ba su ƙoshi ba. Sai ya zo ya ce masa, kai mai kiwo, ko baka bin magana ba, dabbobin nan naka in ka bar su a nan suka wuni ba su ƙoshi ba, ka cuce su, mai da su can inda ciyayi suke, domin manzon Allah ya ce kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. In ka fita da awaki ka ƙi kai su inda ya kamata su kiwo, ba su kiwo ba, sai Allah ya tambaye ka ran kiyama, ka wahalar da su da yunwa. Baka shayar da su ruwa ba, sai Allah ya tambaye ka. To ina wa shugabanci kuma Allah ya baka? Talakan kai kwanda yunwa, talakan kai rasa abin da zai ci, kana jin daɗi kana fantamawa. Akwai ranar kuka, wallahi akwai ranar kuka. Eh.
Akwai mutumin da da dama zai zo yana tasar na san ina ma bai ɗau shugabanci ko na mutum biyu ba tsakanin shi da wani, a ce gane shugaba, ba zai yarda da wannan ba. Ballantana kana shugabantan da jagorantar mutane sama da miliyan 200 ko mutane sama da miliyan 20, ka je kai baccinka, wani yana can yana kuka ba kuɗin magani saboda rashin lafiya, wani yana can yana kuka na yunwa, ‘yan ƙananan yara, duk sai Allah ya hukunci gobe kiyama, kuma sai Allah ya karɓa musu gobe kiyama. In kaga Allah bai tambaye ka ba, to babu shakka ka yi iyayenka, kuma kai baka wato kai ma a wahala, in sun sha wahala kai ma ka sha wahala, to ka kuɓuta. Amma ka ji daɗi dai su sha wahala, ka shiga uku a gun Allah. Ka ji daɗi su sha wahala, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka shiga mai kyau, su kuma su shiga wahala, akwai matsala. Kuma Allah ne zai karɓa. Wannan hadisi hadisi ne hasan, wanda Imam Bukhari ya fi da wani ɓangaren sa a cikin littafin nan nasa, a cikin Kitabut Tauhid, da kuma dai Imam Ahmad da kuma Abu Ya'la al-Mawsili da kuma Abul Qasim at-Tabarani, duka sun fidda hadisin, wanda akan sa za mu tsaya. Da fatan abin da makaranta daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure, Allah ta'ala ya ba mu ya mana afuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu lafiya a unguwannin mu, ka ba mu zama lafiya a unguwannin mu, ka ba mu lafiya a garuruwan mu. Wannan wato hali da duniya take ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki musulunci da musulmi. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ƙarshen Isra'ila. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mata rashin isarta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya ƙasar mu, damunan mu Allah ya sa mata albarka. Shugabannin mu masu adalci, Allah ka taimaka musu. Marasa adalci masu shiriwa, Allah ka shirye su. Wanda ba za su shiri ba, Allah ka yi mana maganin su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله.